Wace ce Fatima Hussein Abbas? Fatima Hussein Abbas shahararriyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, wacce aka fi sani da Maryam Labarina ko kuma Fatima Hussein ko Fatima Sirrin Kyau, wacce ta kasance ɗaya daga cikin jarumai mata da suka shiga masana'antar da kafar dama, duba da yadda ta karɓa idon duniya, sannan kuma ta kasance kyakkyawa wadda ake wa laƙabi da Black Beauty. Haihuwa. Kamar yadda ta zayyana, jarumar an haife ta ne a jihar Filato, ƙaramar hukumar Jos, amma ta girma ne a garin Abuja. Karatu. Sannan jarumar Fatima Hussein Abbas, wadda aka fi sani da Maryam Labarina, ta faro karatunta ne tun daga matakin primary school, wadda ta fara a garin Abuja kafin daga bisani suka koma garin Kaduna da zama, inda nan ne ta ci gaba da karatun nata daga matakin primary 2 har zuwa matakin gaba da primary, wato secondary, inda bayan kammala karatunta na matakin secondary ne ta ƙara garzawa zuwa matakin gaba da secondary a babban kwalejin kimiyya mai suna Nuhu Bamalli Polytechnic da ke jihar Kaduna, inda nan ta faro tun daga ND1 har zuwa matakin HND. Fara fim. Sannan jarumar, kamar yadda ta faɗa, kafin fara fitowarta a fim ta kasance mawaƙiya kuma marubuciya, kuma ta fara fitowa ne a wani fim mai suna Sirrin Kyau, wadda ita da kanta ta rubuta labarin fim ɗin, amma jarumin barkwanci wato Mazaje ne ya taimaka mata wajen tabbatar da labarin, wadda a da ba ma Sirrin Kyau bane asalin sunan labarin nata. Ganin dai fi dacewa da hakan ne jarumin ya sauya wa labarin suna zuwa Sirrin Kyau. Sannan kafin fara fitowarta a shirin Labarina, ta fito a fina-finai fiye da guda biyar da suka hada da Sirrin Kyau, Fatake, Na Ladidi, Amarya, Makarantar Farko da sauransu. Haɗaka. Sannan adadin lokacin da ta ɗauka tana fitowa a masana'antar Kannywood matsayin jaruma, ta yi nasarar fitowa a fina-finai da dama tare da jarumai da dama kamar su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Adam A. Zango, Dadi Hikima, Zahraddeen Sani, Baba Sadiq, Mazaje Ne, Soja Boy, Yusuf Gaison, Dan Musa Gombe, Isa Feroz Khan, Maryam Malika, Zainab Labarina, Jamila Na Gudu, Zara Aliyu, Maryam Gombe, Jamila Labarina, Diamond Zara da dai sauransu. Jerin fina-finai. Sannan ta fito a fina-finai da dama da suka hada da Labarina, Na Ladidi, Sirrin Kyau, Fatake, Yafu Boy, Amarya, Jamilun Jidda, Manyan Mata, Baby, Makarantar Farko da dai sauransu. Bidiyon waƙoƙi. Kuma ta fito a bidiyon waƙoƙi tare da jarumai da dama kamar su Ɗawisu, wadda ta fito tare da Yusuf Gaison da kuma Yusuf Lazio, Na Ladidi tare da Yusuf Lazio, Mutu Karaba tare da Ɗan Iskan Malami da dai sauransu. Ƙarin bayani. Sannan kamar yadda ta zayyana, bayan fitowarta a shirin Labarina ta haɗu da ƙalubale kala-kala da suka haɗa da sharace-sharace irin na bloggers da sauransu. Sannan ta samu nasarori marasa adadi tun bayan fitowarta a shirin Labarina. Sannan sin ɗin da ya fi ba ta wahala shine na aurenta, saboda bata ji daɗi ba a lokacin da ta yi aikin. Sannan kamar da ta zayyana, da ta yi auren talaka idan har tana son sa kuma akwai fahimtar juna sosai a tsakaninsu. Kuma a ɓangaren abincin da ta fi so shine taliya da manja da yaji da kuma kifi. Abin da ba za ta iya mantawa ba kuwa shine lokacin da Aminu Saira ya sanar da ita za su yi aikin fim ɗin Labarina da ita, saboda abin ya ba ta mamaki sosai, ji take kamar a mafarki. Sannan wadda suka fi burge ta a masana'antar Kannywood su ne Ali Nuhu, Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau da kuma Sadiya Gyale. Kuma sauran ma suna burge ta, amma waɗannan su ne waɗanda suka fi burge ta. Sannan burinta a masana'antar Kannywood shine daga masana'antar ya sauya zuwa babban mataki ta yadda da a ringa kallon fina-finansu a ƙasashen duniya.
Ɓangaren aure kuwa, kamar yadda ta zayyana, jarumar ta ce aure lokaci ne, kuma ita ma tana tunanin kuma duk lokacin da ya yi da ta yi aurenta. Sannan kamar yadda ta zayyana, ba ta da saurayi, amma laifinta ne kasancewar ba ta ba mutane lokacinta. Sannan sakonta zuwa ga masoyanta shine su kasance masu mata uzuri, ita ma 'yar adam ce, kuma su kasance masu yi mata addu'a, domin za ta iya yin daidai kuma za ta iya yin ba daidai ba kamar dai kowa. Kyautukan girmamawa. Sannan a ɓangaren kyautukan girmamawa, jarumar ta sha karɓar kyautuka da dama da suka haɗa da Pandora Award da dai sauransu. Wannan dai shine cikakken tarihin jarumar, don haka ku taɓa mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode. NW Hausa TV ta ku ce.